Daga Nana Aisha, wani mutum yana shiga gidan manzon Allah, irin 'yan daudun nan ne, muhannas ne, irin 'yan daudun nan ne, aka ce su suna ganin yana cikin.
Dole sai mun gaya wa duniya 'yan daudu na shiga ɗakin matan annabinmu. Wace hidima muka yi wa kanmu? Wace hidima muka yi wa annabinmu? Wace hidima muka yi wa addininmu kan yaɗa wa duniya 'yan daudu na dabdala?
An ce a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Urwa ya ruwaito daga Nana Aisha, wani mutum yana shiga gidan manzon Allah, irin 'yan daudun nan ne, muhannas ne, irin 'yan daudun nan ne, aka ce su suna ganin yana cikin ghairi ulil irbati min al-rijali. Wata rana ya shiga gidan Annabi, yana nan a wajen ɗaya daga cikin matansa, sai shi ɗan daudin sai ya zo yana bayanin wata mace a gidan. Ma'ana ya je wani gida tunda an ɗaga mai ƙafa. Hadisin Bukhari ne da Muslim suka rawaito shi. To kaga a nan gurin illar shi ne, shi an ce an ba shi dama ya shiga kan mata saboda bai da wata sha'awa ta mace. Galiban ɗan daudu wani ma baya aure, dan shi ai ji yake shi kansa ma mace ne shi kansa, sai ya ɗaura ɗan kwali, ya saka zobe, ya rinka tafiya yana ɗaura zani, yana gantsara, wai shi.
A nan nake cewa ku sa hankalinku ku kalla, a kawo fiƙihun da hikimar yin haka. Dole sai mun gaya wa duniya 'yan daudu na shiga ɗakin matan annabinmu. Wace hidima muka yi wa kanmu? Wace hidima muka yi wa annabinmu? Wace hidima muka yi wa addininmu kan yaɗa wa duniya 'yan daudu na dabdala a ɗakin matan annabinmu? Ko da an ya kamata mu ɓoye, tunda dai mun yi imani da shi, kuma abin nan ba mai kyau ba ne. Don da mai kyau ne da ka gaya wa kanka, da mai kyau ne da ka gaya wani naka. Ba su faɗa ba 'yan daudu na dabdala ɗakin Abubakar. In ka faɗa ka za su yi farmaki kanka. Yanzu wannan misalin da ne a gun wani ne ridda na kaji shege, kaji matsiyaci, kaji inda ya karkata. To na ji ko me za ka faɗa faɗi, amma ka tuna cewa annaba aka gaya na ji ciwo. Misali kawai ne ma, ni ban ce an yi ba, amma can gashi na isnadi Bukhari na ta maimaitawa. Ummu Salama ta ce ni da ɗan daudu muna zaune a ɗakin Annabi. Gashi ya gane ga wata riwaya can da ya ƙi faɗarta don yana haɗa su sun rushe, ya san ba a yi ba, ya guje ta. Babban dalili kan gudatta abinda Musulmi datse abinda zai nuna cewa uwar mu'mina ya shi tana cewa ɗakinta a gabanta akai, ya cire kalmar don ya nuna labari take ba raɗa'ifu akai. Abinda zai tabbata ya sani ya ƙi faɗa, dalilin ƙin faɗa sani. Abinda Abu Dawud ya yi, ƙin faɗar hadisan a jere tun da shi bai datse jumlar da za ta nuna karo ba, ya sa ratar 822 tsakanin wancan da wannan, sannan ya zantar da shi.